السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم.
Ta tabbata gobe sallah a ƙasar Jamhuriyar Nijar. An yi shela da bayyana ma duniya kan cewa gobe ranar Alhamis ita ce ranar ƙaramar sallah, kamar yadda hukumar kotun koli ko kuma hukumar koli ta ƙasa ta musulunci ta tabbatar da ganin wata a wurare daban-daban. Sanarwa ta fito daga shugaban gwamnati, Firaminista Ali Lamin Muhammad Zain, inda ya fitar da sanarwa kai tsaye akan cewa hukumar koli ta musulunci ta ƙasa ta tabbatar da ganin wata a mabambantan wurare a faɗin ƙasar, wanda hakan ya saya ranar gobe 19 ga wannan wata na uku shekarar 2026 ita ce rana ta ƙaramar sallah a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, bayan da aka kwashe tsawon kwanaki 29 ana gudanar da ibada ta wata mai albarka, watan Ramadan. A ranar gobe idan Allah ya kai mu ita ce rana da za a gudanar da shagulgula na sallah a faɗin ƙasar, biyo bayan ganin wata da aka yi a wurare daban-daban kamar yadda hukumar musulunci ta ƙasar ta bayyana. Wannan ya tabbatar da cewa nan da 'yan awanni kaɗan za a shiga shagulgula da shirye-shiryen tunkarar ƙaramar sallah wadda za a fara a ranar gobe ko kuma ta samo farko tun daga ranar yau da daddare. Bisa haka shugaban kasa da gwamnatin CNSP suke isar da sako na musamman ga al'ummar kasa akan a gudanar da biki na sallah cikin yanayi na kwanciyar hankali da kuma biyar da kuma ci gaba da yin addu'a da fata na gari ga kasa. Yana fata ko ana fata Allah subhanahu wata'ala ya amshi ibadun da muka yi na ƙasa, wato na wata mai albarka, a ci gaba da yin addu'o'i ga ƙasa domin neman zaman lafiya da ci gaba da kwanciyar hankali mai ɗorewa a faɗin ƙasa. Kuma wannan yana tabbatar da cewa ranar gobe al'umma na ƙasar gabaki ɗaya ita ce za su gudana ko za su gudanar da biki na musamman na sallah kamar yadda shugaban gwamnatin Ali Lamin Muhammad Zan ya bayyana. An yi ibadu, an yi abubuwa daban-daban a cikin kwana 29, an yi addu'a da fatan Allah ya amshi ibadu da addu'o'inmu gabaki ɗaya. Kuma muna fata ƙoƙari da ayyuka da aka yi ta yi na wata mai albarka a ƙasa da ma wajen ƙasa gabaki ɗaya akan saman, wato akan addu'o'i da ibadu daban-daban, akan za a ci gaba da tafiyar da su ko da kuwa an kawo ƙarshe na watan azumi mai albarka. Bisa haka shugaban ƙasa mai daraja Janar Darme Abdulrahman Tchiani shi kanshi yake isar da sayayyar gaisuwar shi da godiyar shi ga al'ummar ƙasa akan Allah ya sanya a gudanar da sallah cikin lahiya da aminci da kwanciyar hankali ba tare da wasu matsantsalu ba. Shugaban ƙasa yana ma al'umma na ƙasa baki ɗaya barka da sallah da fatan za a gudanar da yanayi na al'amura na cikin sallah cikin aminci da kwanciyar hankali. Baya da haka shugaban ƙasar ya isar da godiyar shi kai tsaye ga al'ummar ƙasa bisa jajircewa da aka yi da addu'o'i da abubuwa daban-daban a faɗin ƙasar domin ci gaban ƙasa. Firaminista ya ce ya gode da wannan dama na isar da sako ga al'ummar ƙasa. Ana amfani da wannan damar wajen tunatar da al'umma na ƙasa kan yadda za a gudanar da tsare-tsare na sallar wannan mai albarka a ranar gobe idan Allah ya kai mu. Kamar yadda aka bayyana dai tun gobe, wato ranar gobe da misalin ƙarfe 7:55, wato da misalin ranar gobe da ƙarfe 7:30 za a fara shirye-shirye, wato za a yi tsare ga baki ɗaya da misalin ƙarfe 7:55. Haka zalika wato limami ko kuma malam wanda zai jagoranci sallah a babban masallaci da yake tsakiyar birnin ƙasar zai zo da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9. Za a yi sallah daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10. Haka zalika za a isa ko kuma za a taru a fadar shugaban ƙasa domin yin barka da kuma bayyana farin ciki bisa wannan rana mai albarka, ranar ƙaramar sallah wadda za a yi a babban birnin ƙasar gobe da ma faɗin ƙasa baki ɗaya.